Stop, ku saurara ku ji wannan bidiyon na 'yan Najeriya ne. Bayan kotun koli a Najeriya ta yanke hukunci cewa a Kano Kabiru Abba Gida Gida shine ya lashe zaɓen gwamna a Kano, ba Gawuna ba. Akwai abubuwa guda uku waɗanda suke trending a saman social media, musamman ma a TikTok. A yanzu zan fassara muku su. Abu na farko, 'yan Kwankwasiya sun ce ya zama dole ko kuma wajibi zuwa ga 'yan Gawuna su yi azumi na kafara kwana 3, saboda kwanaki da kwanakin da suka share suna rubuta ma mutane a cikin comment cewa Gawuna is coming. Ya kamata su yi azumi na kafara na kwana 3 saboda bai ci zaɓe ba. Ɗaya kenan. Na biyu, 'yan Kwankwasiya sun ce ya zama dole 'yan Gawuna su daina TikTok a kwanan nan, dan idan ba su daina ba baƙin ciki zai kashe su, saboda ko a wani shafi, ko wani shafi idan ka zagaya a kwanan nan, ba waƙan da kake ji sai irin wannan waƙan ko ko. Na uku, babbar magana kuma shine na ƙarshe, ni ɗan Nijar na ba ruwana, bayani na zo in yi. 'Yan Kwankwasiya sun ce ya zama dole waƙoƙin da mabiya Gawuna suka shirya akan cewa idan kotun ƙoli ta fitar da sanarwa cewa shine ci zaɓe, to waɗannan waƙoƙin za a fiddo su. To 'yan Kwankwasiya sun ce tun da ya faɗu, su sun sayi waɗannan waƙoƙin, a fiddo musu shi. Na yi nan na fita da fitata, ni wallahi babu ruwana, Allah kuwa.